Da aka shirya albarkacin ranar zagayewar shekaru 63 da Nijar ta zamo jamhuriya, wanda kuma a shekarar bana birnin Difa ya ɗauki bakuncin shi a ƙarƙashin sunan Difa Ingala, wato Difa kyakkyawa a cikin yaren Barbarci.
Première unité d'élite de la gendarmerie nationale, elle combat Boko Haram et les groupes armés terroristes dans la
'Yan magana dai na cewa na gwamna ga rawa ga yaƙi.
De haute personnalité étrangère. Le peloton de la gendarmerie mobile aux ordres du lieutenant Tinni Bachir.
Jami'an tsaron na rundunoni daban-daban sun kuma gabatar da fareti na ababen hawansu da ma sauran kayan aiki da ma na yaƙi.
D'accès sur tout terrain.
Wannan kayan aikin sojin gandun daji ne, su ne suke wuce.
Blindé de la zone 3 de Zinder.
Soja mota ya cartouche ta yi.
Baya ga faretin sojoji, su ma dai fararen hula daga ƙabilu daban-daban da Allah ya huwace wa jihar ta Difa, waɗanda suka halara a birnin na Difa da ke zama babban birnin yankin Mangari mai makwabtaka da jihohin Borno da Yobe a makwabciyar ƙasa Najeriya, waɗanda kuma dukkaninsu ke zama yankunan tsohuwar daular Kanem Borno, sun gudanar da nasu fareti a cikin salon kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe na gargajiya, kowannensu sanye da tufafi irin na gado.
Le chameau est sans doute
Wani abin ban sha'awa da ya ƙayatar da jama'a a wajen wannan biki na Difa Ingala shine jerin gwano na dabbobin alfarma, musamman ma dawaki da raƙumma da aka caɓawa ado, waɗanda kusan illahirin ƙabilun jihar ta Difa ke amfani da su a harkokinsu na yau da kullum.
Alors, les chevaux blancs à que vous voyez, ce sont
Wannan biki na Difa Ingala, wanda ya samu halartar baƙi daga ciki da ma wajen ƙasar ta Nijar, musamman da ƙasashen Najeriya da Chadi, ya gudana lami lafiya. Wannan kuwa duk da cewa an gudanar da shi ne a daidai lokacin da yankin na Difa ya soma murmurewa daga rikicin Boko Haram, wanda sannan a hankali ya soma zama tarihi a cikin jihar a sakamakon ƙwararan matakan tsaro da gwamnatin Nijar ta ɗauka haɗin gwiwa da makwabtanta, da ma kuma yadda al'ummar wannan yanki take ci gaba da kawo goyon bayanta ga jami'an tsaro a cikin aikin nasu.